To kai da baka san bambanci tsakanin karma na al-istihlak da kuma alhalaku ba, kai tunanin duka, wato kai tunanin dukansu ɗaya ne. Wannan istihlak mazid ne, an ƙara masa alif da an ƙara masa sinu, an ƙara masa ta'un. Alhalaku da al-istihlaku masdarin daban-daban. Halaka ya haliku halakan ne, istahlaka yastahliku istihlakan. To amma yayi tunanin koko masdarin su ma duka ɗaya ne. Abu na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, ya zo a cikin maganganunsa ya ce ba daidai ba ne kai tunanin ko ka san larabci, kai tunanin ka san usulul fiqhu. Wa usulul fiqhu, to dan Allah wanda bai san mudaf da mudafun ilaihi ba, to wannan bai san almudafu da almudafu ilaihi ba, shine wai zai yi magana cewa zai yi larabci tare da Malam Abdul Fati tsawon awa 5. Wal iyaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, wani ɗan gajeren bidiyo ne nake so in yi a raddi ma wani content creator hakan nan wanda ya yi magana akan C Sale da kuma Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Ya kawo maganan C Sale da Malam Lawan ya yi akan cewa za ka iya ce mutum ya halaka, wato sai ya kawo misali ya misalta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal iyaz billah. Ni na rasa menene yake damun mutanen nan, komai da su yi na misali na wulakantarwa sai sun yi misali da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan abun mamaki ne. Me yasa ba za ka yi misali da wani ba? Misali in da ka yi misali da wani, amma sai ka nomo kwaloluwar halitta shugaba sallallahu alaihi wasallama tukuna sai ka yi misali da shi. Sai ka ɗauko babanka ka yi misali da shi, ko ka ɗauko mahaifiyarka ka yi misali da ita, amma ta yaya za ka yi misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To sai yake kawowa ke cewa ai a larabci in an ce halaka ana nufin ai almautu ne, ana nufin mutuwa ne da sauransu dai duk dai. To misali taslimul jadali haka misali din in a larabci haka ne, a Hausa fa ai akwai kalma da ake yi na ladabi na girmamawa wani gaba ma kawai da kai, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To gaskiya wannan kalma ta yi muni sosai a in an yi amfani da ku ya samu masoya manzon Allah sallallahu alaihi da aka koya mana ladabi ma ga janabi manzo Allah sallama, ba ma iya cewa ma ya rasu ko ya yi wa fati, cewa muke ya yi ƙaura daga nan duniyan ya koma gurin ubangijinsa subhanahu wata'ala. To a taƙaice dai sai ya kawo shi wannan content creator din ya zaci ko Malam Abdul Fati da shi yake, ta iya Malam Abdul Fati bai san cewa da shi yake ko ba da shi yake yi ba. Ya zo ya yi ya ta iya yiwa yan media sun ɗauko maganar Malam Abdul Fati sun sa, sai suka sa hoton shi, sai ya tsargo ya tunanin da shi ake yi. To ta iya yawa Malam Abdul Fati ma ba da shi yake yi ba. Na farko a cikin maganganunsa ya kawo kalmar istihlak, ya yi tunani ko ya yi zaton a tunanin shi ya ce wai yana jin larabci, ya fi Malam Abdul Fati iya larabci, ya zo su yi magana da larabci da Malam Abdul Fati awa 5. To kai da baka san bambanci tsakanin karma na al-istihlak da kuma alhalaku ba, kai tunanin duka, wato kai tunanin dukansu ɗaya ne. Wannan istihlak mazid ne, an ƙara masa alif da an ƙara masa sinu, an ƙara masa ta'un. Alhalaku da al-istihlaku masdarin daban-daban. Halaka ya haliku halakan ne, istahlaka yastahliku istihlakan. To amma yayi tunanin koko masdarin su ma duka ɗaya ne. Abu na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, ya zo a cikin maganganunsa ya ce ba daidai ba ne kai tunanin ko ka san larabci, kai tunanin ka san usulul fiqhu. Wa usulul fiqhu, to dan Allah wanda bai san mudaf da mudafun ilaihi ba, to wannan bai san almudafu da almudafu ilaihi ba, shine wai zai yi magana cewa zai yi larabci tare da Malam Abdul Fati tsawon awa 5. Wal iyaz.